Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da majalisa sunayen mutane 19 da yake son naɗawa a matsayin kwamishinoni a hukumar ƙidaya ta ƙasa. Babban Bankin Najeriya CBN ya dakatar da cire kuɗi ga mutanen da za su ajiye kuɗi a bankuna da ya haura naira 500,000. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU sun koka akan yadda gwamnati ta ware ɓangaren ilimi kuɗi ƙanƙani a kasafin shekarar 2024. Har yanzu gwamnatin Najeriya bata ci gaba da biyan naira 35,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan ƙasar ba. An kwantar da ɗalibai 18 a asibiti bayan sun ci abinci da gwamnati ke dafawa a jihar Osun. Masu kallon mu, Assalamu alaikum. A yau muna Talata 28 ga watan Jumada Ula na shekarar 1445, daidai da 12 ga watan Disamba na shekarar 2023. Sunana Hauwa Shehu Adam, ga cikakkun labaran bi da bi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike da Majalisar Dattawa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa da Majalisar Dattawan Ƙasa sunayen mutane sha. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa da Majalisar Dattawa sunayen Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike wa da Majalisar Dattawan Ƙasa sunayen mutane 19 da yake son naɗawa a matsayin kwamishinoni a hukumar ƙidaya ta ƙasa NPC. Shugaban ya zaɓo mutane daga jihohi 19 na arewa da kudancin Najeriya. Jihohin da aka zaɓi mutanen sun haɗa da Kano, Adamawa, Gombe, Kaduna da jihar Plateau. Sauran su ne Anambra, Borno, Cross River, Enugu, Edo, Imo, Kogi da jihar Osun. Sannan an zaɓo mutum guda a jihohin Taraba, Rivers, Abia, Ebonyi, Delta da jihar Ondo. Sannan shugaban ya aike wa da sunayen mutane uku da yake son naɗawa a matsayin kwamishinonin da na shiyar arewa maso yamma, kudu maso kudu da kuma kudu maso yamma. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta rantsar da sabbin kwamishinonin tara. Shugaban hukumar na ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu ne ya rantsar da kwamishinonin yau Talata a Abuja bayan Majalisar Dattawa ta amince da naɗa su. Sai dai kwamishinonin da aka naɗa daga jihar Akwa Ibom baya ɗaya daga cikin waɗanda aka rantsar sai watan Janairu na shekarar 2024 mai zuwa. A yadda shugaban ya bayyana, shugaban ya hori sabbin kwamishinonin da su kasance sun yi aiki tuƙuru domin aikin hukumar ba abu ne mai sauƙi ba. Sannan ya buƙaci su ci gaba da tuntuɓa da kuma aiki da shugabannin addini, 'yan siyasa, jami'an tsaro da kuma 'yan jarida. Ya ce nan ba da jimawa ba za a aike da mutanen zuwa jihohin da za su wakilta. Aƙalla mutane 18 ne aka kwantar a asibiti bayan da suka ci abincin da gwamnatin jihar Osun ta raba kyauta. Mutanen dai da ke karatu a James Primary School B da ke Oyo Ope a jihar. A wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Alimi Kolapo ya sanya wa hannu, ya bayar da umarni domin ganin dalilin haka. Sanarwar ta ce marasa lafiyan tuni aka duba su kuma aka sallame su. Sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin jihar ta bayar da umarni domin gudanar da zurfafan bincike a kan lamarin. Sannan an gayyaci masu dafa abincin zuwa gidan gwamnatin jihar tare da mai kula da tsarin ciyar da ɗalibai a jihar. Haka kuma gwamnatin jihar ta bayar da umarnin ƙarfafa kulawa a kan tsarin ciyar da ɗalibai da gwamnati ke yi. Masu kallon mu, labarai kenan kuke kallo daga kafafen watsa labarai na Matashiya a shafukan Facebook da kuma YouTube. Za ku iya karanta labaranmu a yanar gizo a adireshinmu mai suna matashiya.com. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi wannan saƙon.
Assalamu alaikum, sunana Zainab M. Ilyas, wadda kuka fi sani da Z-Smart. MMK Restaurants and Shawarma guri ne na sai da abinci ƙawatattu wanda idan kuka zo tun daga ganin kan abincin za ku ji ma kun fara ƙoshi, barantana ga kun zo kun ci abincin. Sai kun manta wayoyin da suke hannunku ko kuma abin da kuka zo da shi, kai saboda daɗin abincin ma sai kun ba mu kyauta a gurin. Da abinci masu daɗi irin su Indomie fried rice. Kada ku manta za ku iya samun mu a adireshin mu kamar haka. Number 14 Gauran Dutse, AKCC, opposite Lale Sinima Kano. Sai kun zo.
To, masu kallo, barkanmu da dawowa. Duk da cewar gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara albashin ma'aikatan ƙasar, sai dai biyan ya gagara tun daga watan Satumbar da ya gabata. Wasu ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya sun bayyana wa wakilin jaridar Punch cewa gwamnati ta biya naira 35,000 ne kaɗai a watan Satumba, kuma daga wannan lokaci ba a sake biyan su ba. Shugaban kula da tsarin albashi na ƙasa Ekpo Nata ya sanar a wata takarda cewa za a fara biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 ne daga watan Satumba. Wani babban ma'aikaci a ma'aikatar kula da albashi ya ce sun karɓi tsarin mafi ƙarancin albashin naira 35,000 iya na watan Satumba ne kaɗai. Idan ba a manta ba, ƙungiyar ƙwadago ta shiga yajin aiki daban-daban domin ganin na ƙara albashin ma'aikata wanda gwamnatin ta alƙawaranta za ta yi. Ƙungiyar ta ce wajibi ne a ƙara musu albashi kasancewar gwamnati ta cire tallafin man fetur, wanda hakan ke sanya ma'aikata cikin gagari na tsadar rayuwa. Babban Bankin Najeriya CBN ya ba da umarnin dakatar da cire haraji ga mutanen da suke ajiye kuɗi tsakanin 500,000 zuwa sama. Mai riƙon muƙamin daraktan sanya idanu Adetona Adedeji ce ta sanar da haka a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannu da aka fitar ranar Litinin. Bankin ya dakatar da cire haraji akan masu ajiya da ya haura naira 500,000 har zuwa watan Afrilun shekarar mai zuwa. A baya bankin ya bayar da umarnin cirar haraji ga masu ajiye kuɗin ne da nufin rage yawan amfani da takardun kuɗi. Sai dai ana zargin hakan da ya rasa nasaba da ƙarancin takardun kuɗi da ake fama da su musamman a wasu jihohi, ciki har da Abuja. Bankunan sun taƙaita bayar da kuɗi ga abokan hulɗarsu a ciki da wajen bankuna, yayin da wasu injin cirar kuɗin ma ba a samu a wasu bankunan. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i a Najeriya ASUU sun yi barazanar tafiya yajin aiki bayan da suka koka dangane da ƙarancin kuɗi da aka ware ɓangaren ilimi na kasafin shekarar 2024 mai zuwa. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodoke ne ya bayyana haka yayin wata ganawa da yake da manema labarai ranar Litinin. Ya ce kasafin bai nuna cika alkawarin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi yayin yaƙin neman zaɓensa ba. Osodoke ya ƙara da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya alƙawaranta cewa zai ƙara ɓangaren ilimi aƙalla da kaso 15. Shugaban ya zargi cewa ba za a samu ƙarancin ci gaba ko nasara a ɓangaren ba kasancewar ba a ƙara wa ɓangaren ilimi kaso a kasafin kuɗi ba. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnatin tarayya ta baiwa jami'o'i damar cin gashin kansu matuƙar ba za ta iya ci gaba da ɗawainiya da su ba. Daga cikin dalilan da shugaban ya bayar, ya ce a Najeriya farfesoshi na karɓar albashi tsakanin dala 200 zuwa 300, yayin da irin wannan farfesoshin a ƙasar Rwanda na samun albashi sama da dala 300,000 kowane wata. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku kuma editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim.
Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an ku.